Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
Kamar yadda aka sani, muƙabala dai tana kan shiryuwa a yanzu. Malaman da za su yi wannan zaman ga su kaman haka, kaman yadda aka lissafo, kamar yadda BBC Hausa ta kawo ma jama'a. Farko ya haɗa da ɓangaren Izala da kuma Salafiya da kuma ɗariƙan Tijjaniya da kuma Ƙadiriya. Malamin da ke wakiltar ɓangaren Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ya haɗa da Malam Bashir Kabiru, wanda ake da lakabi da Hayaki Fidda na Kogo, wanda yake Kofan Wambai, da kuma wato ainihin malamin da ke wakiltar ɓangaren wato Tijjaniya shine Malam Abubakar Malatai, ya haɗa da shi, wanda shine ke wakiltan ɓangaren wato ainihin Tijjaniya. Sai wanda yake wakiltan ɓangaren wato ainihin Salafiya shine Dr. Sani, wato Dr. Rabi'u Umar Rijiyar Lemo, wanda da shi ne za a yi wannan zama. Sai wanda yake wakiltar ɓangaren Kadiriya, wanda za su haɗu tare da Abdul Jabbar ɗin, wannan shine wato ainihin Dr. wato wanda shine Malam Saudu Hotoro, wanda BBC Hausa ba su sanya hoton nashi a nan ba. Lamarin dai muƙabala na ta ɗaukan zafi saboda abin ya taho wato bagatatan a lokacin da mutane suka tseba tsammanin cewa za a yi wannan zama, sai gashi kwatsam gwamnati ta ba da dama kowa ya kintsa a cikin kwana ɗaya, kowa ya taho a yi wannan zama. In ba manta ba, ranar Alhamis ne aka sanar da cewa za a yi zaman, cewa za a yi wannan zama da Abdul Jabbar dangane da wannan abubuwa, wato dangane da abubuwan da ake tuhumansa a addinance, wanda ya shafi cin mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda kuma ya shafi cin mutuncin sahabban Annabi, musamman manyan sahabbai irin su Sayyidina Abubakar da Umar da sauransu, da kuma abin da ya shafi janibi na ɓangare na wato tabi'ai wanda suka biyo bayan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To lamarin dai kamar yadda kowa ya sani, abin da an daɗe ana yayatawa, to a yau dai za a tantance gaskiya da ƙarya. Saboda haka jama'a, ku kasance cikin shiri tare da wannan shafi namu. Za mu ci gaba da kawo muku irin shirye-shiryen da ake da yadda ake gudanar da tafiyan gashi kaman haka insha Allah ta'ala. Muna nan muna saurare. An ce dai zaman za a fara shi tun 8 ne, amma dai bana tsammanin a yanzu zaman ya kan kama da dai yanzu awa 1 da sakin wannan labarin daga shafin BBC Hausa. Wasu majiyan dai suna tabbatar da cewa zaman ya ma riga ya kan kama. To amma dai muna nan muna saurare ga kafafen da za su saki wannan wato ainihin zama. Ka amanta, ba kowane shafi ba ne ko kuma ba kowa ba ne aka yarda ya shiga wannan waje, sannan ba kowace in social media ba ne aka yarda su ɗauko labari daga wannan waje. Amma dai koma menene dai, an kammala komai zai wa yadu. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya bayyana gaskiya daga masu ita. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ku danna subscribe Da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.